Sayyidina Abubakar shine mafi girma da ɗaukaka cikin sahabbai gaba ɗaya. Sayyidina Abubakar shine wanda dukkanin sahabbai sun yi ittifaki, dukkanin sun yi ijma'i akan ya su falala. Bal Sayyidina Abubakar ya yi falala akan duk sahabin wani annabi wanda ba annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Watan in ka cire annabawa da manzanni tun lokacin Annabi Adamu har zuwa wannan al'umma, ba wanda ya yi falala ta Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara mishi yadda. Sayyidina Abubakar sunan shi ya zo akan kunya Abubakar, sunan baban shi Abu Quhafa, don haka duk kunya ne. Amma sunan shi Abdullahi bin Uthman, wata sunan shi na hakika shine Abdullahi. Abubakar kunya ta ce amma ta rinjaya, don haka ana ce mata kunya alamiya. Har yanzu akwai mutanen da sunan su kawai Abubakar, haka ne sunan. Ita asali kunya ce, abin da a kunya a ce baban wane, Abubakrin, baban Bakr. To amma kuma kunya ta riga ta koma suna, yanzu akwai mutane da yawa sunan su Abubakar kuma tun daga lokacin shi. Don haka sunan shi na ƙwarai shine Abdullahi bin Uthman bin Quhafa bin Amir bin Amr bin Ka'ab bin Sa'id bin Tamim bin Murra. Wata yana haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta Murra, wanda yake shi ma kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Kamar yadda muka sani, shi kuma Annabi sunan shi Muhammad bin Abdullahi bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murra. Don haka suna haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam a kaka na takwas. Wata Sayyidina Abubakar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kaka na takwas suke haɗuwa, kuma nan zumuntarsu take haɗuwa. Sayyidina Abubakar mutum ne wanda tun lokacin jahiliya an san shi da mutumin kirki, an san shi cewa mutumin ƙwarai ne, ba taɓa sanin shi da ƙarya ba, ba taɓa sanin shi da cin amana ba, ba taɓa sanin shi da shaye-shaye ba. An tambaye shi cewa a lokacin jahiliya ka taɓa shaye-shaye? Ya ce bai taɓa shaye-shaye ba, saboda abu ne na mutanen da ba su da muru'a. Shi kuma mutum ne wanda aka sani da muru'a. Sayyidina Abubakar yana da halaye a lokacin jahiliya kafin zuwan musulunci, irin halayen da aka san Annabi sallallahu alaihi wasallam da su. Kusan duk abin da aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu abubuwa na yabo, shi ma an gaya mai irin wa'annan tun lokacin jahiliya. Watan Allah ya zaɓe shi ya yi abokantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda irin wa'annan halayen. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Ta ce tun sanin mahaifina da mahaifiyata na san su suna musulunci. Sai da Abubakar shi ɗaya cikin sahabbai yake da falalar cewa shi musulmi ne, iyayen shi musulmi ne, 'ya'yan shi musulmi ne, jikokin shi musulmi ne, matan shi musulmi ne. Duk cikin sahabbai shi ɗaya haɗa wannan falalar cewa iyaye musulmi guda biyu duka, 'ya'ya musulmi, mata musulmi, jikoki musulmi. Don shi Ibn Taymiyyah, Allah ƙara mai rahama, yake cewa cikin gidan Abubakar ba a taɓa samun munafuci ba, ba a samun wanda yake ko da aka zo Madina wanda yake munafuci ya shige shi. Gida ne wanda Allah ya zaɓa ya kasance masu gidan dukkaninsu masu imani ne. Lokacin da abubuwa suka yi tsanani aka nemi mutane su yi hijira zuwa Habasha, na Aisha take bamu wannan labarin. Hadisi yana cikin Sahih Bukhari daga Urwa ibn Zubair daga Aisha radiyallahu anha, take cewa lam aqil abwaya qattu illa wa huma yudinana ad-din. Ban san iyayena ba da ɗai face suna addini. Tace babu wani yini, walam yamurra alaina yawmun illa wa ya'tina fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tarafayin nahari bukratan wa ashiya. Babu wani yini a duniya face Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zo inda muke so biyu, da safe ko da yamma. Wata shi Sayyidina Abubakar shi abokin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Don shi cikin laƙubban shi ana ce mai sahib. Kamar da Allah ya ce idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Ana ce mai atiq, wanda aka yanta daga wuta. Don shi yau ake ce ma Abubakar sai a ce mai sahabi. Hausawa in ka ji an ce mutum sahabi, Abubakar ne. In ka ji an ce mutum Atiku, shi ma Abubakar Atiku. Wato duk daga wannan suna ne. Cikin sunayen shi ana ce mai As-Siddiqu, mai yawan gaskiya, mai kuma yawan gaskatawa, saboda gaskiya ta yi da kuma yadda yake gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na Aisha ta ce lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji, aka je da Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Baitul Maqdis, ya dawo yana ba mutane labari. Mutane suka karyata, suka je suka samu Sayyidina Abubakar suka gaya mai. Sai ce ya faɗi hakan, ya faɗi ya je? Suka ce eh. Ya ce tuna gaskata shi. Suka ce ka gaskata shi cewa ya je dare ɗaya Baitul Maqdis ya dawo? Ya ce ina gaskata shi da abin da ya fi haka girma, yana zo min da labarin sama kuma in gaskata. Wa min yawma idhin summiya Siddiq. Tun ran aka dinga ce mai as-Siddiq, wata mai yawan gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka Allah ya faɗi cikin Qur'ani, ya ce wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi. Wanda ya zo da gaskiya shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya gaskata kuma shine Abubakar.
Watan sai na Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kullun gidanmu yake, kullun ko da ta yi wayo tana ganin shi yana zuwa safe da yamma. To lokacin da al'amari ya yi tsanani, ta ce kharaja Abubakar muhajiran qibala al-Habasha, sai na Abubakar ya fita zai hijira zai je Habasha. Sai ce hatta idza balaka Barkal Gimad, har sai da ya kai wani gari da aka ce Barkal Gimad, laqiyahu Ibn Dugna wa huwa sayyidul qara. Sai wani mutum da ake ce Ibn Dugna wanda yake shine shugaban wannan garin, shine kamar a ce mai dagaci na wannan garin, sai haɗu da Sayyidina Abubakar. Wannan fa shi wannan Ibn Dugna fa ba musulmi ba ne lokacin. Kawai Sayyidina Abubakar ya bar Makka zai je Habasha, a hanya suka haɗu da shi, ya kawo garin shi, sai dagacin wannan garin ya kira shi. Faƙala sai ce mai aina turidu ya Ababakrin, shin ina zaka je ya kai Abubakar, ina ne niga zaka fito zaka je? Qala Abubakrin akhrajani qaumi, sai na Abubakar ce mutane na suka fidda ni saboda ina addini sun fitar da ni, don haka zan hijira in je inda za a bari in yi addini. Sai ya ce mai fa ana uridu an asiha fil ardi ko usiha fil ardi, ina so in je in shakata in yawata a ƙasa, tunda akwai wasu ƙasa da zan iya zuwa in bauta ma Allah ba wannan ƙasar ba ɗai. Fa abu da rabbi, in je can sai in bauta ma Ubangiji na. To mi Ibn Dugna ya ce? Sai Ibn Dugna ya ce inna mithlaka la yakhruju wa la yukhraju, kai Abubakar irin ka baya fita daga garin su kuma ba a fisai. Watan kana da wasu siffofi, kana da wasu ɗabi'u da irin ka baya fita kuma irin ka ba a fisai daga gari. Fa innaka taksibul ma'duma, kana ba wanda baya da, wanda baya da in ya zo wajenka kana taimakon shi. Wa tasilur rahim, kai mutum kake mai sada zumunta. Wa tahmilul kalla, kana ɗaukan nauyin wanda baya da, wanda baya da ko wanda ya ɗauko wani rigima ya zo kana ɗaukan nauyi ne. Wa taqri dhaifa, kana ciyar da baƙo in ya zo. Wa tu'inu ala nawa'ibil haqqi, sannan kana taimako ga dukkan abubuwa na gaskiya in suka taso. Duk wani aikin gayya, wani aiki da ake so na gaskiya, kai Abubakar kana taimako ciki. Sai ya ce wa ana laka jarun farji fa abudu rabbaka bi biladika, ya ce ni zan yi matsaye mu je garinku Makka ka koma can ka bauta ma Ubangijinka. Wata wannan ya nuna cewa Sayyidina Abubakar tun lokacin jahiliya mutum ne wanda aka sani da wa'annan halaye, irin halayen da aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuna tunawa a farko farkon Sahih Bukhari, hadisin da ya zo na Nana Aisha, shi ma yana ba da labari lokacin da wahayi ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin kogo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu bai fahimci menene ya zo mai ba. Ya zo inda Nana Khadija cikin tashin hankali yana gaya mata, ita ma irin wannan ta gaya mai, innaka taksibul ma'dum wa tahmilul kalla wa taqri dhaifa wa tasilur rahim wa tu'inu ala nawa'ibil haqq. Irin abubuwan da aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam na halaye ne da aka sani na kirki tun kafin zuwan musulunci, irin wa'annan halayen aka gaya musu Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Wannan yake nuna mana cewa tun kafin zuwan musulunci akwai kusanci mai ƙarfi tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar na halaye na ƙwarai. Don shi ita ma Nana Aisha ta ce ban san shi ba face gidanmu, watan ko da ni yi wayo Annabi sallallahu yana zuwa gidan safe, yana zuwa gidan safe da yamma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu taimako ga Sayyidina Abubakar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu kulawa ga Sayyidina Abubakar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ji daɗin zuwa gidan Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya samu yabo na ƙwarai kamar yadda ya samu lokacin jahiliya, ya samu yabo na ƙwarai farkon musulunci, kuma abokantaka shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ƙarfafa. Mallamai na tarihi da waɗanda suka yi maganganu suna magana kan halayen Sayyidina Abubakar a lokacin jahiliya. Imamun Nawawi yake cewa wa kana min ru'asa'i Quraishin, shi Sayyidina Abubakar ya kasance cikin shugabannin Quraishawa tun kafin zuwan musulunci. Ya ce wa kana min ru'asa'i Quraishin fil jahiliya, ya kasance cikin mutane manya-manya na Qurayshawa a lokacin jahiliya. Wa ahlu mushawaratihim, kuma yana cikin wanda ake shawara da shi. Wa muhibban fihim, mutum ne wanda ake son shi cikin garinsu. Mutum yanzu ana son shi cikin garinsu, shi ma nan yana da halin ƙwarai, wanda baya da halin ƙwarai ba a son shi. Wa a'lamu lima alimihim, kuma shi ya san alamominsu, ya san abubuwan da suke buƙata mutanen Makka. Yace falamma ja'a al-islamu atharahu ala ma siwahu. Imam Nawawi ya ce lokacin da musulunci ya zo sai na Abubakar ya zaɓi musulunci akan abin da ba musulunci ba. Wa dakhala fihi akmala dukhul, sai na Abubakar ya shiga musulunci cikakken shiga. Haka Imam Suyuti Allah ya mai rahama yana cewa Abubakar ya kasance bi Makka la yakhruju minha illa litijara, mutum ne wanda a Makka baya fita sai don kasuwanci, kasuwanci kawai ke fidda shi. Wa kana dha malin jazilin, ya kasance ma'abuci dukiya mai yawa.
Watan shi Sayyidina Abubakar yana da dukiya, wanda ke dukiya kuma duk za mu ji a musulunci ya ciyar da dukiya. Wa muru'atin tamma, kuma mai muru'a ne, cikakken muru'a. Wa ihsanin wa tafdilin fihim, kuma yana da kyautatawa, yana da falala a cikin mutanen Makka. Watan shi Sayyidina Abubakar musulunci da ya zo ya karɓe shi ne a addini na bauta ma Allah, amma musulunci bai isko shi ba cewa dama watsi yake ya kankamta shi. A'a, a babban ni'imar da musulunci ya yi mai, ya isko shi ne baya bauta ma Allah shi kadai, ya sa shi ya bauta ma Allah shi kadai. Amma Sayyidina Abubakar bai bautar gunki ba, Sayyidina Abubakar bai yi shan giya ba, Sayyidina Abubakar bai yi neman mata ba, Sayyidina Abubakar bai yi fada ba, Sayyidina Abubakar ba a san shi da rashin mutunci ba. Mutumin kirki aka san shi kammalalle, ko Allah ya zaɓo shi haɗa shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine aboki ne na kud da kud. Kai ka san yana da wasu halaye da Allah ya zaɓo shi haɗa shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin son da Allah yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk malamai da suka yi magana sun yi magana cewa yana da wannan halaye. Abin da zai baka mamaki shine Sayyidina Abubakar yana da wannan halayen na kirki duk yana da shekara 38 ne fa ya samu duk wa'annan yabon. Ko da musulunci ya zo, Sayyidina Abubakar yana da shekara 38, don an haifai a bayan waƙiyatu amul fil da shekara 3, watan bayan Annabi sassa ya girme da shekara 2 da watanni ne. An ce shekara ta uku, watan shekara ta farko, shekara ta biyu, Musa an haifi Annabi sallallahu amul fili. To baya ka da shekara ta ɗaya, shekara ta biyu, shekara ta uku tana shiga aka haifi Sayyidina Abubakar. Haka ko da musulunci ya zo, Sayyidina Abubakar ya cika shekara 38 kenan. Dan shekara da 38 ne yake samun wannan yabon a al'umma. To ka san wannan shekara 38 da ya yi har da gaci ya gane ya ce irin ka baka fita, ba a fitar da kai, irin ka kaza, irin ka kaza, irin ka kaza, kuma ya yi shekara na 38 a cikin wani al'umma waɗanda yake shan giya shine abinsu, zalunci shine abinsu, bautar gunki shine abinsu. Amma tun yana ɗan ƙarami ya ce baya bautar gunki. An taɓa kai shi wajen wani gunki aka ce ya bauta mai, ya yi ma gunkin tambayoyi, ya yi mai gunkin ya ƙyale shi, sai ya karya gunkin. Ya ce wanda ina mai magana baya ansawa. Allah ya ce game da wanda suka ɗauki al'ijil, ya ce afala ya rauna Allah yukallim Allah yarju ilaihim qawlan, ba su ganin in suka yi mai magana dan maraƙin baya mai san musu magana. Watan siffa Allah siffa ce ta magana, Allah yana magana, don haka abin da ake bauta ma ya kamata ana magana. Amma sai na Abubakar yana wa wannan gunkin magana baya an samu, ya ce sai na karya shi, na san cewa bai cincinta a bauta mishi ba. Don haka Sayyidina Abubakar ya kasance shi ma yana cikin masu neman abin bauta na gaskiya. Hankali ne da natsuwa ce ta bashi cewa wannan abin da ake bauta ma ba abin gaskiya ba ne, amma bai san na gaskiyan ba. Da musulunci ya zo sai ya shirya shi zuwa ga abin bauta na gaskiya. Sayyidina Abubakar shine na farko da ya karɓi musulunci cikin mazaje. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara shekuwar musulunci, mutum uku suka fara karɓar musulunci. Na farko mata ta yi Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, domin ita zuwa sama tun shi ma bai san menene ba ne. Na biyu kuma Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara mai yadda, don shi kuma gidan yake. Annabi sallallahu alaihi ya karɓo shi ne kamar da in mun zo a tarihi za mu yi bayani. Annabi sallallahu ya karɓo shi ne riko, sai ya kasance ya tashi gidan. Na uku kuma shine Sayyidina Abubakar cikin mazaje mutane masu hankali. Insha Allahu a halka ta gaba za mu yi bayani da Sayyidina Abubakar ya zama cikin musulunci. Mun je da ya zama cikin jahiliya, mun je da ya karɓi musulunci, mun ji yadda har ya so ya yi hijira. To za mu ji zaman da ya yi a Makka da Madina a cikin halka ta gaba insha Allahu. A nan za mu dakata, sai mu haɗu da ku a halka ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.